Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu dai.
Bismillah mana, bismillah.
Lafiya lau, kowa lafiya ko?
Bismillah, lafiya kalau. Bako ne amma.
Eh, ai wallahi bako ne.
Allah sarki.
Amma ranka daɗe, a garin kake?
Auto. Kuma ban gane ka ba.
Eh, ka san ina Baba Ya'u na binne?
Baba Ya'u, Baba Ya'u, marigayi.
Eh, to ai mahaifina ne.
Allahu akbar, ga kama. Allah mai iko, wallahi ga kama.
Wallahi.
Allahu akbar.
To shi isa kaga, to ka sai ta rayuwa ya kamata in ka zo gari ka bibiya ka samu makauta ko kuma wannan ku magana ta arziki.
Wannan gaskiya ne.
To abin ne ya shige min duhu, ka sai ta rayuwa. Wallahi tallahi, to a can binni din da ke muna da yan gidaje haka da ya mutu. To nan kuma kafin ya mutu ya ce dai akwai yan filayensa da yan gidajensa ana.
Yaro, karka ce yan, akwai filayen shi da gonakinsa.
Dan girman Allah.
Nan ɗin nan ma da ka gani, nan ɗin nan ma shi ya yanka mun.
Ya baka takarda?
Ai rabin garin nan, rabin garin nan na babanku ne. Amma fa akwai wata matsala guda ɗaya.
Ta me?
Akwai wani ɗan uwanka da na ganin shi yana ta kewaye kewaye.
Me gabjejen baki.
Shi ne.
Ai shi wannan. Shi wannan ai. A can cikin gari da ya nemi ibamu matsala. Muka koro shi. Yanzu yana nan na sani. To lissafin shi ne ni saboda na yi duk binciken da zamu mu gano adadin gonakinmu. To ban gano ba, nace to na san Allah da in na zo na yi bincike a hankali kila kila kai na arziki ne.
Ai ka ku samu inda zaka samu bincike, domin shi wannan mai zubuntun bakin ya zo gaba ɗaya, na gan shi da mai anguwa suna ta kuskus, kuma na gan shi ma a wani gona nan haka gabas da
Duk dai ka san gonakin ko? Shi kenan.
Ba am da ban sani ba.
Yanzu abin da yake faruwa shine, tunda Allah ya sa na same ka mai amana, duk gonar da na sai ko filin da na sai kana da fasanta.
Allahu akbar, ita fasanta ɗin wa kenan?
Ma'ana
Taku uku za a ban kenan.
wasu ƴan kuɗaɗe zan ringa baka.
Cikin
Eh, kamar aka samu 200,000, zan ya fito kamar ₦5,000 in yafa maka.
A bani.
Eh, saboda jin daɗi.
Salamu alaikum. San da zuwa, san da zuwa. Barka da zuwa. An zo lafiya.
Yanzu shi misali nan da ibaku an yi rubutu ne ko ba a yi ba?
Nan? Eh, an zai samu shaidu, mun rubutu muke, an da kafa shaidu.
To shi kenan. Duk bayan shekara 3 tun da ba ku yi akwai sabunta kuɗi. Eh mana, ai haka abin yake.
Kuma kar ka zo da wani abu na daban.
A'a,
Mu lokacin na raba haka ba ne gaskiya.
A'a, ka gane, in aka gama sayarwa gaba ɗaya za mu yi magana. In an gama sayar da wancan ka nuna mun gonakin, za mu zo kan nan ɗin mai magana.
Yawa.
Sai ya sabunta ku.
Allah saka da alheri.
Allah saka.
Ai ganin ka ni ya fi ganin kwama a garin nan.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kuma ni abin da yake nake so, makabartun ya ba da makabartun garin nan.
Ai ina gaya maka, Allah ji kan mahaifinku.
Amin, amin.
Da makabata.
Yawwa.
Da idin da muke sallan idi. Duk gonakin mahaifinku ne ta gashi nan. A je a ta sallah, a ta binne mutane.
Bana ba za a idi a nan ba. Alƙur'an.
Babba za ka ba da kenan ne gona.
Ai, Za mu anshe shi.
Ken ɗaya ga ji ubai.
Za mu anshe shi.
Me kenan?
Ai tun da yayi gogari filin idi mu ƙara gaba da yi mutum, saboda an ce in zaka je ibada kai tafiya kafa kamar Yau kilomita 50.
Ya fa lada.
Sai mu ƙara su can gaba, duk tafiyar da kai zaka samu lada.
Idin kuma a yi gina shaguna.
Ko kuma a haƙura. Kai ba kuma da Allah ya ka ɗaki ma za ka
Allah na tuba. Sallan na akwai ina mai in aka karɓa yake.
To ni abin da nake so da kai.
Allah saka da Ni dai wannan faso din da kace din za a bani.
Ba matsala. Za a baka. Makabarta kuma bana rogo za a gurin.
A makabartan ba.
Wallahi
To ai ka san jikin mutane ma ai taki ne. Kuma za ta rogo.
To Allah ya saka da kai, za ka yi aiki.
Na gode. Allah ba albarka. Amma wannan zuwan bakon nan, na ji daɗin zuwa bakon nan. Ah, ni ma har faso za a dinga bani. Da abin da ka sai da ina da faso. Kai. Allah na gode ma.